Wannan ƴan uwa tasarrufi ne na wannan harafai kaf ha ya ayyin sad. Kuma shi wannan aikin tun kana cikin yi ma zaka ga wasu abubuwa suna faruwa. Amma ba abunda zai baka tsoro ba ne ba a wannan layin muke ba. A zaka ga wani ayar Qur'ani ce kaf ha ya ayyin sad. To tun kana aikin zaka gagga wasu alamu da zan faɗa abunda zaka gani yanzu. Kuma zan ba da wannan aikin ne musamman saboda mata masu mazaje masu kuɗi, amma kuma sai dai su zamo sai bala'in rowa, ko kuma a'a rowar a iya kanki take ƙarewa, a iya kanki take ƙarewa, amma duk duniya za a je ayi musu bishasha ta yanda yake haɗa ki faɗa da mutane. In an ga yadda yake musu, ke kuma an zo an nema kika ƙi, a dinga baki da kirki, baki da kirki. To wannan ba fa wai nace ita kaɗai na bawa ba, a'a duk wani, ba wai nace su kaɗai na bawa ba, a'a su dai musamman su ne a gaba. To sannan duk wani wanda yake da buƙata a hannun wani, ko wani ya maka alƙawari ya ƙi ya cika maka, to zaka iya yin wannan aikin. Tasarrufi ne shi abunda nake nufi, tun kana yi zaka ga wasu alamu wanda ba kasafai kake jin su ba. To daga nan kuma sai ka je kayi abunda aka ce kayi, zaka ga insha Allahu zaka ga ka samu nasara. Dan a san cewar Alƙur'ani to ma farradna fil kitabi min shay, komai akwai Alƙur'ani, kuma duk matsalar mu akwai maganin ta a Ƙur'ani, sai dai idan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai haska mana ba. Yauwa, in ya so sai ya haska maka ko ya haska wa wani, sai ya gaya maka, in kai sai ka ga solution a ciki. Eh, sai ka ga solution a ciki. Allah ya sa mana ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ba'd. A tara hankali, aikin yana da ɗan sarƙaƙiya, amma zan yi ƙoƙari in yi bayanin sa filla filla yanda za a gane insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na farko dai su wannan harafai kaf ha ya ayyin sad zaka rubuta su a cikin tafinka hannunka na dama. Wannan hannun dama to zaka rubuta su. Zaka rubuta su a cikin tafin hannunka na dama da jan alƙalami, jan biro. Yawwa, jan biro da su zaka rubuta. Saboda haka sai ka kunna garwashi. Dama da garwashi, sai ka kunna garwashi, sai ka sami turare mai ƙamshi. Gaskiya turaren wanda aka fi so, imma dai ka samu jawi tanasuri ko kuzbara ko lubban zakar ko kundur ko mustaki. Saboda haka waɗannan ko sandal duka na gari. Wannan dai su ne waɗanda aka fi amfani da su. To cikin su guda ɗaya ka samu ko biyu, sai ka zuba bayan ka rubuta kaf ha ya ayyin sad a hannunka na dama. To shikenan sai ka zuba wannan garin wannan ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa. To hayaƙin yana fara tashi, hannunka da kai rubutun sai ka ɗora shi a kai haka. Idan ka ɗora shi a kai, hayaƙin yana doka kenan. Kuma sanda zaka yi wannan rubutu, sanda zaka yi wannan aiki, ya zama kana da alwala, kuma tufafin da yake jikinka yana da tsarki, sannan jikinka yana da tsarki, musamman mata masu al'ada. To shikenan, to duk sai ya zama ba wannan, akwai tsarki. To kana yin haka, hayaƙin yana dukan hannunka, sai ka fara karanta su shi kaf ha ya ayyin sad, kaf ha ya ayyin sad, kaf ha ya ayyin sad. Sai ka kai wurdin wannan so 195. To sanda kake yi zaka dinga jin hannunka yana zafi, kuma daga baya zai dinga yin sanyi, yayi sanyi.
Daga baya zaka ji kaman an riƙe hannun, kamar wani ya riƙe maka hannun haka. Zaka ji kuma jijiyoyin hannun suna wani ɗan abu daban wanda ba shi ka saba ba. Kar ka ji tsoro, ba wani abu ba ne ba. To yayin da ka cika adadin 195, to sai ka nema daga Allah, sai ka ce: Allahumma bi haqqi kaf ha ya ayyun sad salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin waqdi li hajati min wani. Haka sai ka faɗi sunansa. Allah, da saboda alfarmar wannan huruf kaf ha ya ayyun sad, zancenka ne, kai salati a annabi Muhammadu da alayen annabi Muhammadu, ka biya mun buƙata ta a wajen wani. Sai ka faɗa mijina wani, a mai gidana wani, wani ɗina wani, sai ka faɗa: Allahumma bi haqqi kaf ha ya ayyun sad salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin waqdi li hajati min Zaidu. Misali, in Zaidu ne kake da buƙatan a gurin shi. To abin da zaka faɗa kenan. To sai ka ɗauke hannunka daga wannan hayaƙin, sai ka karanta inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma wallahi junudu samawati wal kana Allahu azizan hakima. Zuwa nan zaka karanta inna fatahna. To shikenan, in miji ne sai ki tafi gurin shi, ki je ki gaya mishi me kike so ya miki. In wani ne kake so ka je gurinsa, sai ka je gunsa ka gaya masa abin da kake so ya maka. Wannan insha Allah ba wata magana da izinin Allah, sai dai a kawar da kai ka ɓata a adadi ko a wani lamari, amma dai wannan tasarrufi ne insha Allah. Allah ya dace da mu. Assalam.